Sun yi takara a ciki, wa ma ya san da su sun yi takara? Tunda aka take su aka wuce. Amma Rabiu Kwankwaso ya ɗauko jam'iyya da shi da ragowar 'yan kishin ƙasa, a lokaci ƙanƙani ta mamaye ƙasa, jama'a suna santa. Kuma cikin yadda Allah na son tabbatar maka da cewar in Allah ya yarda, arewa dai, arewan Najeriya nan da muka sani, babu jihar da a lissafinmu, a tsarin da muke da shi, Rabiu Kwankwaso, wannan NNPP da ba za ta sami 20, akalla akalla 25% na ƙuri'un da za a jefa ba. Kuma a arewa. Saboda haka kudu ina kai ka, ai kudun shine yanzu muke aiki a kanta. Abinda muke nema jiha biyar, mu yanzu akalla muna da jiha bakwai wanda muke ganin in Allah da za mu samu 25%. Amma duk ba shine ba ma'ana. Duk jama'iyyan nan guda biyu, PDP da APC, kullum kwanan duniya a ƙasa suke. Babu wani matashi, wani mai hankali, wani mai daraja za a waye gari ya ce wai ya shiga ya koma wa'annan jama'iyyu a saninmu. Yawanci wanda za su koma, suke komawa, su ne waɗanda suke dama harkar su ga baki ɗaya ba ta al'umma ba ce, sun samu dama a baya, sun riƙe wasu mukamai, shine zaka ji mutum ya tashi daga nan ya koma can. Amma duk matasa masu tasowa, duk wani mai neman halaliyarsa, duk wanda yake son a canja tsari a ƙasar nan, to na tabbata na gaya maka, a kullum kwanan duniya ina tahowa jama'iyyar mu. Kuma in Allah daga nan zuwa wata 2n nan masu zuwa, zaka ga abin da zai faru a ƙasar nan. Wannan jama'iyya ita ce tamu mai zaman lafiya, ita ce wacce take talakawa suke santa, su ta ce wacce muke ganin. Ita ko waccan dama wacce ake kirgawa a cikin guda hudun, ai kaga bata nan ma, domin jama'iyya ce wacce take wannan da Buhari yake cewa ina zuwa arewa, ayan kudu, in waɗansu abubuwa sun taso. Ai muna zuwa kudu muna gani. Da yawa daga cikin su ne fa wanda suke zuwa su yi wa 'yan arewa identity card. Da yawa daga cikin su ne suka kama kulle-kullen 'yan arewa a can. Da yawa daga cikin su ne suke neman a ware, a raba ƙasar nan. Tunda aka soma wannan a ware, ai kaga da sun yi shiru. Yanzu ne suka soma karkashe 'yan arewa domin su nuna cewar dai suna nan. Duk wannan abubuwa ne wanda suke 'yan arewa sun sani, kuma muna godiya ga 'yan arewa da suke arewa, ko muna godiya da 'yan arewa da suke kudu. Wa'annan su ne duk wani wanda ka gani ɗan kudu, wa ɗan arewa da yake kudu, ina tabbatar maka a lissafin mu in ka je 9 cikin 10 suna cikin wannan jama'iyya, domin mu ne muka yi musu amfani, mu suke sa za mu yi musu amfani, ba wanda suke tunkaru, suke toroko suna ganin cewar kowa bawansu ne, kowa sai abin da suke so da sauran irin wannan abubuwa. Kowa yanzu ina gaya maka mafita yake nema a Najeriya, musamman 'yan arewa.
Akwai manufa da kai amfani da shi a baya wanda ake cewa Kwankwasiya amana. A wannan tafiyan akwai irin wannan manufan a tsarin tafiyan, wato neman takarar shugaban ƙasanka?
Ai ta Kwankwasiya dama tana nan.
Ai ta ana maganan Kwankwasiya, a riƙe ta a matsayin wato manufa, sai a ce amana, amana Kwankwasiya.
Ai haka muke.
To yanzu haka a Najeriya wani tsari, akwai wata manufa ne ko kuma ita
Ina son gaya maka inda muke nan haka muke, kuma in Allah yarda haka za mu ci gaba domin mun ga riba. Wannan tsari da muka fito da Kwankwasiya amanar da ka faɗa, amanar nan kullum ƙaruwa za ta yi, domin mu mun ci riba a Kwankwasiya. A Kwankwasiya muka kawo tsari, dama ginshiƙin Kwankwasiya ilimi ne. Kaga ilimin nan shi muka tsaya, kuma shi ne ma a cikin tsarin kundinmu number one. A cikin tsarinmu na Kwankwasiya a firamare mun ce za mu yi azuzuwa 500,000 a cikin shekara 4. Duk yaran nan namu da suke waje, ake cewa out of school, ba sa zuwa makaranta, in Allah da sai mun kai su makaranta. A cikin wannan tsari ne na Kwankwasiya, kuma haka muka yi a Kano. A cikin wannan tsari na Kwankwasiya akwai tsari da muka shigo da shi a jihar Kano shekara 8 na abin da muke cewa CRC. A cikin CRC yanzu mun sa shi a cikin tsarin mu, za mu CPRC, duk ɗaya ne, Community Participation and Reorientation Committee. Mun ƙara participation domin mutane su daɗa shiga cikin tsarin. A cikin wannan tsari na CPRC mun kawo tsarin da na mutum 11 kamar yadda muka yi a Kano. Sarki ko dagaci a nan a ward yana nan a ciki. A cikin tsarin chairman na party ɗinmu NNPP na ward da chairman na wata jam'iyya mai ƙwari za su shiga cikin wannan tsari namu na CPRC. Sannan malami A waɗansu guraren clergy wanda suke kamar fastoci, su ma suna cikin wannan tsari. Za a sa wakilin a mata, za a sa wakilin dattawa, za a sa wakili na mutane waɗanda suke suna da wani rauni, people with disability kenan. Za mu sa shugaban PTA na wannan ward, za mu sa sauran shugabanni mutum 11 waɗanda in Allah yarda su ne za su zo su zama za su riƙe mana wannan ward, su kula da ilimi, su kula da harkar lafiya da sauransu a wannan ward. Kuma gwamnatin tarayya ita ce za ta ba da kuɗaɗe direct. Za a bi ta hanyar National Assembly a kawo kuɗi direct zuwa wannan ward. Wa'annan wards ɗin, kamar yadda muka yi a Kano, su za su yi shawarar me za su yi da wannan kuɗin. A'a, za su gyara makarantarsu ne ta rushe, a'a, za su ba yara abinci ne, a'a, za su yi auren zawarawa ne, a'a, za su gyara kaza da kaza. Su ne wannan mutane 11 za mu ba dama su kula da wannan abu. An wayi gari duk inda muka je a ƙasar nan yau, jiya ɗin nan da muka zo, sai da muka shiga kudancin wannan a jiha ta Kaduna, muka je muka zazzaga. Da yawa mun ga makarantu waɗanda suke bulo ya lalace, azuzuwa sun dagargaje. To ba Kaduna ba ne kaɗai, a Kano ma yanzu akwai irin wannan, a Najeriya gabaki ɗaya duk jihar da ka je sai ka ga irin wannan matattun makarantu. Aikin NCPRC ne su haɗu su gyara su, su yi abin da ya dace domin tabbatar da ilimi ya yi ƙwari. Kuma duk irin kuɗaɗe irin na su WAEC, kuɗaɗe irin na su NECO da kuma kuɗaɗe irin na su JAMB, ga baki ɗaya mun soke su. Babu wani ɗan talaka da zai kasa tafiya wata jami'a ko babban makaranta saboda babansa ba zai iya biya masa ba. Babansa Rabi'u Kwankwaso, babansa shugaban ƙasa, in Allah ya ba da dama, mu ne za mu biya kamar inda aka yi a Kano. Kuma duk wanda ya ɗauki JAMB, a maimakon shekara ɗaya ta yi lapsing ta lalace, to shikenan sai an yi shekara 4. Shekara 4n da muka sa, mun yi tunani ne da cewar in Allah ya yarda za mu ƙarfafa jami'o'inmu kamar inda ASUU suke nema, mu gyara makarantunmu, mu faɗaɗa su kafin mu shiga sababbi. Malamanmu, jami'o'inmu da suke bincike-bincike, a ƙara musu ƙarfi, makarantu su kyau kamar inda muka yi a jihar Kano. Kuma alhamdulillahi wannan mun ga kyansa, domin a Kano yayin da muke wannan aikace-aikace, su kansu ASUU Kano branch akwai lokacin da suka ce masu ba za su tafi zanga-zanga ba, saboda duk abin da ake faɗa a yau ana yi. Saboda haka in Allah da lokacinmu, ASUU dai in Allah da ba za su shiga su je su yi waɗansu abubuwa wanda 'ya'yan talakawa za su tafi gida su je su ɗauki wani dogon lokaci, yayin da 'ya'yan waɗannan mutanen da suka hana ruwa gudu suna manya-manyan makarantu na kuɗi a Najeriya da ƙasashen duniya. Duk waɗannan abubuwa za mu zo mu gyara su, mu inganta su, mu tabbatar da cewar duk wani ɗan Najeriya, ba tare da damuwa ubansa mai kuɗi ne ko talaka ne ko wani abu ba, ya tafi makaranta. Kuma za mu